Masani kuma mai fashin baki a fannin siyasa a Najeriya, Kumar Bello Basi Fagge, ya ce jam'iyyar APC ta san matasa ba za su iya biyan kuɗin takara ba, shi yasa ta sanya su cikin waɗanda aka yi wa lamunin biyan rabin kuɗin. Wannan dai na zuwa ne bayan da jam'iyyar APC ta amince da bawa matasa da mata damar biyan rabin kuɗi domin shiga zaɓen fidda gwani. Abokiyar aiki Usaina Ismail Rano na ɗauke da ci gaban rahoton.
Da yake tsokaci kan lamarin, Comrade Bello Basi Fagge ya ce, ta ce shigar matasa siyasa a yanzu, tunda ba wani tabbaci da yake nuna idan ka tsaya takarar za a zaɓe ka.
Yanzu gashi nan ana tunkarar kakar zaɓe ta shekara ta 2027, kuma ga halin da jam'iyyar take ciki, kusan 'yar manuniya ta nuna cewa al'ummar Najeriya ba sa tare da ita. Babu mamaki wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ta gani ta ga cewa ya kamata ta yi gyare-gyare, shi ya sa ta fara ɗaukan matakin rage wannan kuɗi na fom ɗin takara. Duk da kasancewar idan aka yi karatun baya aka kalli shekara ta 2023, kusan ita jam'iyyar APC ita ce jam'iyyar da ta fara tsawwala kuɗin takara a ƙasar nan. Idan masu sauraro za su iya tunawa, a lokacin ne ta saka fom ɗin takara ko kuma kuɗin takara wajen naira miliyan 100 na shugaban ƙasa. Haka idan ka dawo ƙasa tun daga kan sanatoci da sauransu, zaka ga cewa kuɗi ne maƙudai masu yawa, wanda duk wani mutum wanda yake neman kuɗinsa ta hanyar sahihiyar hanya, ba tare da an tara masa ba, ba tare da shiga harkar shugabanci an tara kuɗi ta kowane ɓangare ba, da wuya mutum ya iya cire kuɗinsa ya shiga wannan cacar. Caca ce tunda babu wani tabbaci da zaka iya nuna cewa zaka samu. To yanzu sun ce sun dawo da shi rabin farashin kuɗin da suka sa a baya. Shi karan kansa ba ƙananan kuɗaɗe ba ne, maƙudan kuɗaɗe ne wanda idan ka tsaya ka kalle su suna da yawa. Za a iya cewa ire-iren irinsu 'yan jari hujja waɗanda suka tara kuɗi a harkar siyasa da sauransu ko 'ya'yansu su suka yi wa ragin, amma ba wai al'ummar Najeriya ba.
Kan hakan ta sa muka ji ta bakin matasan kan wannan ƙuduri na jam'iyyar APC, ga kuma abin da suka ce.
To ai gwamnatin ita daga can saman bata ba da damar da ake so ba, saboda me? Daga can komai karuwa yake. Su state government suna iya ƙoƙarin su wajen ganin cewa sun gyara jihar su, amma daga can saman ana ɗan samun tsaiko, kamar daga majalisa irin House of Reps, sai kuma senators, majalisar wakilai da majalisar dattijai. To gaskiya ni shawarar da zan ba matasa, kawai a fita a nemi kuɗi kamar yadda aka saba. Siyasa ba tamu bace, tunda Najeriya yanzu ba siyasa ake ba.
To waye zai takarar? Su dai wanda dai suke da halin su za su ta kewaye a guri ɗaya. Matasan kuma su za a ba dama, wanda su suke da tunani mai na hangen nesa, wanda su zo su kawo ci gaba tun daga ƙaramar hukuma zuwa jiha zuwa tarayya. To ba a ba da wannan damar ba. Misali, in a ce ni ne zan ba da wannan damar, mata ma zan ba su dama cewa su fito su yi takara babu kuɗi. Matasa kuma zan gaya musu cewa a kaso 10 zan ba su dama in ce su kawo kaso 2. Misali, an sa fom 100,000, zan iya cewa matasa su kawo 30,000. To kaga wannan damar in ka bayar, ka ba matasa dama su fito su yi takara. To kuma matasa yanzu tafiyar ta matasa ce, kuma matasan nan su suke fitowa suke yin harkar zaɓe. In ka lura, dattijai da ba sa iya juriya wajen gudanar da harkokin zaɓe, amma matasa su suke jajircewa da mata. Ko wurin zaɓe ka je, za ga mata da matasa su ne suke cika gurin zaɓe. To don me kuma ba za a ba su dama ba?
Matasa da ma mata kan yi korafi ba a ba su damar tsayawa takara ba. Abin jira a gani dai shine yadda za ta kaya a zaɓe mai zuwa. Ƙarshen rahoton kenan. Usaina Ismail Rana, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.